بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ke kaddara al'amura su kasance wa da so su gudana. To muna gode ma Allah da ya raya mu ya kama wannan bagire mai albarka, shiya ta Gidan Masau, wanda dai mun ta tahowa muna wa'azi wa gashiya. Ban ya ƙirga ko tahowa nawa ni ne, gaskiya na manta, amma dai mun ta tahowa ba so ɗaya ba so biyu ba, insha Allah. A mutanen wato shiya Gidan Masau, ku gode ma Allah, saboda ni Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddare ku da ku mutane kuke masu son addini. To muna fatar Allah maɗaukakin sarki da ya sanya muku son addini, to kuma ya sanya muku son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka muna sa rai insha Allah duk wani abu wanda manzon Allah ke faɗa da shi, to mun san ku ba za ku ba da goyon baya ba ga wannan. Saboda haka wannan bid'a da mallam yayi bayani a kanta ta mauludi, to da kan ni ban san akwai ta a gidan Masau ba. To ban sani ba ko daga bayan gana abubuwan sun ka faru. To Allah madaukakin sarki dai ya gwada mana an kai ƙarshen waɗannan abubuwan na bidiyoyi waɗanda ake tusawa a cikin addini. A to ni inda zan ɗan yi nasihar da zan yi kamin in ja malamai wuri, wato akwai wani wa'azi da yake cikin wani littafi wanda aka ce Maburda, Alburdatul Madihi ta Muhammad Sa'id, Muhammad bin Sa'id Al-Busairi. Dama ita wanga littafi na Burda wato kamar hanjin jimina ne, akwai na ci akwai na zubarwa. To zan dan karanta mana na ci, kuma an samu damar karanta na zubarwa ɗin kuma sai a karanta. Wato akwai fasali na biyu wanda shi Malam Busairi ya yi shi ne akan yayi wa'azi.
Faslun, wato al-faslu sani fi takhziri min al-hawan nas, wato tsoratarwa min hawan nas, daga biyar son rai. Kuma ko bid'a tana daga cikin mi? Tana daga cikin biyar son rai. To don haka Malam Al-Busairi, wanda yake su masu yin mauludi, kusan wannan littafi na Burda, to kusan ina ganin ko dai ba su ɗauki shi Muhammadu mai littafin matsayin annabi ba, to suna iya kwatanta shi ne da kusan haka nan, don duk abin da ya faɗi ciki mafi yawa na waɗanda sun ka saba matauhidi, to suna samansu. Amma nan yake farawa da baiti na farko, sai ya ce: fa inna ammaratan bisu'i mattazat min jahliha bi naziri shaybi wal harami, wala addad min al fi'l al jamil qira daybin alamma bi ra'si ghayr muhtashimi, walau kuntu alamu anni ma uwaqiruhu katamtu sirran badali minhu bil katabi, malli bi radd jima'in min gawayatiha kama turaddu jima'ul khayli bil lujmi, fala tarum bil ma'asi ƙasar sha'awatiha, inna dama yuqawi sha'awatan nahimi, wan nafsu kadibli in tuhmilhu shabba ala hubbir rada'i wa in tabdinhu yanfadimi, fatarib hawaha wa hadir an tuwalliyahu, innal hawa ma tawalla yuzni aw yasni. Wara'iha wa hiya fil a'mali sa'imatan, wa in yastahalat al mar'a fala tasmi, kam hasanat lazzatan lil mar'i qatilatan min haythu lam yadri anna summa fi dasami, wa shadda fa'iza min ju'in wa min shaba'in, wa rubbama hamzatin sharrun min at-tukhami, واستبرق الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والذنب من الندم، وخالف النفس الشيطان وأسيما، وإن نافلة ولن أصلي سوى فرد ولن أصمي. To bakin wannan fasali kenan, in Allah ba mu dama muka fassara baitutukan, to akwai kuma inda zan dan komawa wurin da ainihin su waɗanda ba su kiwa hanjin, in Allah ba mu dama. Malam ya ce fa inna ammaratan bisu'i, fa inna ammarati bisu'i matta'aza. Haƙiƙa mai yawan horo da mugun abu shine asu mattazat, har yanzu to ba za ta wuce abubuwa gida uku ba. Gida uku ne: ka roƙi Allah da sunaye ne ko siffofi ne. Da zarar za ka roƙon Allah, to ka roƙi Allah da sunaye ne ko da siffofi ne. An shigo da wani abu ne na bid'a. Saboda haka dole mutane mu kula da wannan, mu kiyaye wannan. Lokacin da kake addu'a ka kama tawassuli da wasu waliyai, wasu salihan Allah da kake ganin wato mutanen kirki ne, to ka riga ka shigo da bid'a cikin addu'arka. Don haka wannan addu'a ta ba za ta kasance ka a wajen da ka shigo da bid'a cikin ta. Ka kama Allah don Shehu Usman, Allah ce wallahi.
ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها.
Sai ce mi gaba.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه.
Na'am.
سيجزون ما كانوا يعملون.
Rahama. Allah don sunanka Al-Wahhab, ka yi ni baiwa ka wani abin da kake so na wannan baiwa da kake so a yi ma da wannan sunan nashi. Allah don kana karimi, Allah don ƙudurarka, Allah don iradarka, Allah don sunayenka masu tsarki, Allah don siffofinka maɗaukaka. Kaga wannan abu zai daɗi malam, zai daɗi kuma babu wahala. To ana amma ƙoƙarin mutane da bid'a, amma kuma su sun ɗauka in ma baka yi haka nan ba ma ga addu'a ga daga baka ma kai mallami ba.
Ba za ka gane ba. Don haka ai ta jeren giya, an zo addu'ar ɗalibin alimi ko addu'ar suna ko wani makamancin haka. To duk wani abu wanda za a yi addu'a da shi wanda ya wuce sunan Allah da siffa ta yi, ko kuma aikinka na ƙwarai wanda ka yi, wanda in ka yi aiki na ƙwarai kana ce Allah don sallar gada ni kai, ya halatta, nasi ya zo da wannan. Ko kuma Allah don son da nika wa annabinka, sai ka ce Allah don son da nika wa annabinka. Wannan son annabi kuma don wajibi ne, bai abin da ne dole ne ya zance in kana musulmi ya zan kana soyayya da annabi, ibada ce. Don haka ibada ta kawo Allah, Allah zai karɓi addu'arka da wannan ibadar da kai, in dai da gaske ne kana son annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma wasu ɗauka son annabi kamar wato iyaka ka zo wurin bege kana ambata suna ne, amma kuma ga sunna sai kayi watsi da ita. To bai yiwa a ce kan kana son annabi amma ga sunna ka kasa tsayar da ita kuma ka ce kana son annabi. Bai yiwa, bai yiwa. Sannan akwai bidiyoyi kuma waɗanda ake yi, waɗanda bidiyoyin waɗannan masu kai da tayar da su waɗannan bidiyoyi. Abinda na shahi kore siffofin Allah da sunayen da ambata ma kai ne. Irin siffar Allah ta istiwa'i, to ka kore wannan siffa ga Allah na zama ne ya da yadda aka al'arshi, to wannan kana hita musulunci, kana hita musulunci. Saboda haka dole ne mu kiyaye wannan. To amma akwai tambaya da suke yi wadda take wato ba ta da asali, kawai dai don su kamanta Allah ne. Wannan cewa Allah bai daidaita al'arshi ba, to wannan aƙida ce ta Jahamawa ko Mu'tazilawa ko Asha'ira. Suna suka son su ainihin kamanta Allah ba da abin da Allah kamanta kai ne ba. Na ka bata haka ya daidaita. Ya ka bata haka ya riga ya daidaita. To da haka shi na malam yake cewa, Allah yake cewa lalle ku kire Allah da sunaye ne, ku bar waɗannan da ke saboda jahilcin da aka gare ta. Bi nadhiri shaybi, da gargaɗin da wurwura take yi, wal harami da kuma tsuwa. Waɗanga abubuwan guda biyu abubuwa na masu yin wa'azi cikin al'umma, hurhura da ni da tsuha. Kai da ganin kayi hurhura da baka da warin gashi ko guda, ya fara sokawa har ya zan yanzu baka da shi yana da ɗan sauran ƙarfi. To amma shi tsuwa kan shi in ya taho shi kenan, nan da nan za ka yi rauni, ƙashinka shi rauni, jikinka ya nauyi, ya zan cewa komi ba ka iyawa saboda tsuwa ya riga ya ainihin taushe ka. Kai ka san cewa to daga nan kwancin nan da kai ba mana tashi ta haka ba. To da haka lalle da hurhura da tsuwa abubuwa ne guda biyu masu yin wa'azi ga mutum. Sai ce wala a'addat min al-fi'l al-jamil qira, sai ya zan rayuwar tawa ba ta yi tattali ba min al-fi'l al-jamil daga aikata aiki na ƙwarai, kira ba ta yi tattali na abincin kabaki ba na gara daifin na bako. Alamma da ya sauka bi ra'asi ga kaina gaira mutashimi, wanda yake bai da kunya, yana tona asirin duk wanda kai boyo da kowane ta to maka shikenan. Kowa ya riga ya kama ka. In kana kama kanka, ka kama kanka, ka kama kanka, ka koma masallaci, ka koma istighfari, ka kama zikirin Allah. Baka makaranta, baka wurin wa'azi, duk dai wurare na alkhairi ka yi ƙoƙarin kai kanka can da ka hawa, don wallahi ka san kana kusa da rami, kana kusa da rami. Saboda haka ya ku musulmi, mu yi ƙoƙari mu kula da abin da malama suke muna wa'azi, suna tunatar da mu shi domin ya zama ya muna ni izina wadda za mu riƙa mu samu hujja gaban Allah na cewa mun yi aiki da abin da aka yi wa'azi, Qur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To don haka abin da za ka yin tanadi ga ainihin wannan wa'azin wanda za ka birar da rayuwarka wadda ba ta jin wa'azi, to ni za ka yi, ka yi mata tattalin aiki na ƙwarai, ka yi tanadin aiki na ƙwarai, wanda wannan aikin na ƙwarai.
To shi ne zai tserar da kai ranar tashin alkiyama. Sai mala ya ce, law kuntu a'lamu anni ma uwaqirhu katamtu sirran badali minhu bil katami. Yace kai, da dai na san cewa, walau kuntu a'lamu, da na sani, anni, cewa ni, ma uwaqirhu, ba zan girmama wannan warware bar ta taho min, in ga girman ta ya zan ban yi aiki na asha ba, wanda aka ce kayya yanzu kai da hurwara ka kai wanga abu. To katamtu sirran, da na ɓoye wannan sirrin, domin shi hurhura bayyanawa yake yi, bai jin kunya hito ma in lokacin hito maka yi. To ya ce da na ɓoye wannan sirrin bil katami, in samu wani abu wanda a tsiro, wanda aka rerewa da shi, wanda ka nuna cewa ya ɓadda wannan hurhurar, ko daɗa ko ja ko na makamancin haka. Don mi? Don shi rini da baki annabi ya hana shi, ya ce haramun ne, ba a rini da baki da baki. Sai dai in za ka rina hurhura, to ka ɗarma mata wani abu wanda kamar lalle wanda zai sa ta yi ja. Amma dai in ka yi baki, to ka aikata haramun, annabi ya hana yi ainihin baki don ka yi algushu. Sai ce wai ga rayuwar tawa wanda ba ta jin wa'azi, malli bi raddi jimahin min gawayatiha, wai wane ne wanda zai tahowa ya zame mini mataimaki, ya mayar mini da wannan kangarewar ta da kuma wannan ɓatar da take daga gare ta? Wa zai mayar mini wannan ɓatar tata da wannan kangarar da aka gare ta? Kama turaddu jimahul khayli, kamar yadda ake mayar da waton kangararren doki, ake tankwashe shi bil lujami, da ainihin ragwama ko da lizami. To ina ne ka samun mai tahowa ya zanga wannan rayuwar ta wadda ba ta jin wa'azi, saboda ta yi nisa ga bata, ya kange min ita kamar yadda ake kange doki wanda yake bai jin ainihin lizami da lizami? Sai malam ce, amma abin da nake baki shawara, ya ke wannan rayuwa, wala tarum bil ma'asi, kai bawan Allah, kada ka nemi ƙasar shawata, kare wacce awatta, bil ma'asi, da sabon Allah. Sabon Allah ba shi ya kamata ka yi ba don ka kare wannan wato rayuwar daga wannan shawar tata. Don mi? In na dama, lalle shi abinci ya kawai yana ƙarfafar da shahawatan nahimi, shawa wanda yake mai zuwari. Duk wanda da zuwari aka abinci, to babu abin da yake halatta ba sai ya kai gare shi. To haka nan ba a kar shawar ainihin wato saba ma Allah ko biyar saurai da ainihin sabon Allah, karuwa kawai zai yi. Wa nafsu, domin rayuwa, ka ɗibil, kamar yaro take ƙarami, in to mero, idan ka bashi ka ƙyale shi akan nono, to shabba, sai ya ainihin zan ya tsatsata, sai ya zan saurayi, ala hubbin rada, akan son shan nono. Amma fa in tabdahu, idan ka yaye shi, ya faɗi ni sai ya yayu. To rayuwarka abin da ake so ka tayi tsaye, ka tilasta ta ga yin aiki na ƙwarai, ka hana mata yin mummunan aiki. Diyar ta so ta iza ka ga mugun aiki. Dama wato annasu akwai gida uku take. Akwai nafsu amaratun bisu, wadda ita fi so ga magana. Allah ramma can suratul bin nan.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Na'am.
إن ربي غفور رحيم.
To akwai wannan nafsu wadda ita wagga rayuwar tana ƙoƙarin tura mutum ga mugun aiki. Ta ce wa ma ubarri'u nafsi, ban baratar da rayuwata in tsarkake ta. Don mi? Innan nafsa, haƙiƙa rayuwa, la'ammaratun bisu'i, mai yawan horota da mummunan aiki. Sai shi ɗaya ta iza ka. Dai yanzu wani yanzu shi ɗan na tana zuga shi, shi na ganin an yi maganar mauludi kamar da shi na ake. To da haka kila an bai an ba wakan na a tashi, ana iya kawo turaye aje na, ko kuma kusa gare mu inda ba a jin wa'azin namu. Inda kusa ai muna haka nan wani gari da muka zo satin can ko ana wa'azi, sai an ka zo an ka aje ainihin an ka kama abin ga shiriniya, wai a yi yaya kada a ji abin da ake faɗi.
To inna nafsa la'ammaratun bisu'i, rayuwa mai horo ce da mummuna, illa man rahima rabbi, sai dai wanda Ubangiji na yawa rahama ya bashi rayuwa annafsul lawwama. Karanta.
أي لا أقسم.
Annafsu allawama, akwai rayuwa wadda take mai yawan zargin kanta. In ba ta yi aikin ƙwarai ba, sai ta zargi kanta, ta ce, "Bisa biki aikin ƙwarai ba, ya ke wa rayuwa." Sannan kuma da ƙwarai da daga aikin ƙwarai, tana zargin kanta lokacin da ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mutma'inna, irji, ki koma, ila rabbiki, zuwa ga ubangijinki. Radiyatan, kina yardadda da aikin da ki aikata nawa Allah ɗan adam manzon Allah sallallahu alaihi tura ka ga mugun aiki. To sai ka dawo ga ka samu rayuwa wadda take, wato wadda take mutma'inna, na tsatsa, mai jin daɗi, mai nishadi ga ayyukan alkhairi, mai zabura zuwa ga ayyukan alkhairi, mai kange ka daga abubuwan da suke na bid'a da abubuwan da suke na zaɓen Allah, ya zan tana aza ka ga ainihin alkhairi na duniya da na lahira. Sai malate ba zarhawa, ka juyar da wannan sauran nata, wa'azir, ka yi sauna, ka ji tsoro, an tuwalliyahu, kada ka jibinci wannan abin da take iza ka zuwa gare shi. Innal hawa, lalle shi son rai, biyar son rai, ma tawalla, duk wanda ya jibince shi, to yuzmi, yana kashe mutum, aw ya sani, ko kuma ya aibanta, ko dai ta iza ka ga halaka, ko kuma ya zanni ta iza ka ga abin da zai zama maka aibi. Shi yake ƙoƙarin ya iza ka ga mugun aiki. Lokacin da can nan ƙasa ƙasa inda yake magana game da cewa uku bi a farkon aya, in qala ikfur, ko yayin da ya kafirta, shedan ya ga ya faɗa rami, qala inni bari'un minka, ni ka na bara daga gare ka, ka hi ni zama ɗan ta'adda yanzu ka. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ka ina tsoron Allah ubangijin ta kai. Zai wa shedan wa wai shi ne kace yana tsoron Allah ubangijin ta kai. Saboda mi? Saboda ya ga ya aiza ɗan adam. Dama inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Inna yad'u hizbahu.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaytana, lalle shaytan, lakum, gare ku, aduwwun, wani irin maƙiyi ne. Akwai ƙiyayya tsakanin ku da shi wanda ya ainihin samar da ita tun ga ainihin baban mu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To don haka Allah ta fattakhidhu aduwwa, ku riƙe shi maƙiyi. Innama yad'u hizbahu, shi wa shaytan yana kiran rundunarsa ne, yana kiran jama'arsa ne, liyakunu min ashabis sa'ir, don su kasance ma'abuta wuta, ya samu abokan zama cikin wuta tare da shi. Saboda ka ya ku ‘yan adam, wallahi dan maƙi na gare mu. Don haka Allah ce mu riƙe shi maƙi, kada ya zan yana ta kiran mu zuwa ga abubuwan bid'a, ya zan ba mu kula ba, saboda ya kada wani ya sa ka ki karɓar wa'azi, ya sa ka ki karɓar nasiha. Ita kuma nasiha ka'idarta idan ka ci ta, in dai kana da hankali, in ba hankali ya gushe gare ka ba, to duk wanda ka ji gaskiya gare, ko kahiri na, ka anshe ta kai aiki da ita. Ba dai ya kata annan ba. Ai ya waru Abu Huraira da Annabi sai tsaron abin gan zakka, shedan ya gane yana zuwa yana ɗiba, yana zuwa yana ɗiba. Abu Huraira ya kammai, sai ya ce iyali sai mai yawa, ka yi hankuri ban dawo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan Abu Huraira ya zo wuri dai, sai da zuwan Abu Huraira sai Annabi ya ce, ya baƙonka na jiya? Kaga Allah sanar da Annabi kenan cewa wato shedan ya zo ya ɗibi kayan, kuma ga wanda sun ga da Abu Huraira. Ya ce to ya ce mini yana da iyali, amma in rabu da in ƙyale bai dawowa. Ya ce ƙarya suka yi ma, dawowa suka. Sai ya dawo. Ana nan, ana nan kuma koma dawowa. Abu Huraira koma kan bai. Ya ce yanzu kan ban koma.
Aka koma annabi sai aka tambaya ta, ya ce ya ce Abubakar, ya ce ko yanzu ya dawo. Ganaku ya ce to yanzu ban koma kai haƙuri, amma bari in baka wani abu wanda za ka amfanuwa da shi. Akwai wata aya na cikin Qur'anin ku wanda duk ke karanta ta lokacin da zai kwanciya, to Allah zai kare shi daga kowane irin shedani. Ita ce Ayatul Kursi. Aka zo ya faɗa ma annabi ga wanda sun kai da shi, ya ce lalle sadaqaka wa huwa kadhub, yayi maka gaskiya amma shi mai yawan ƙarya ne. To kun ga annabi ya tabbatar da abin da shi ɗaya waɗi na ne na gaskiya. Saboda ga gaskiya ga hannun kowa ta samu, to ka riƙa ta kai aiki da ita. Kada ka ɗauka cewa kai ƙiyayyar ka da shi. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada ƙiyayya ku da wasu mutane ta ɗauke ku ku goga ma wasu mutane laihin da ba su yi ba. Idin ku yi adalci tsakanin mutane. Yin adalci shi a kusa da tsoron Allah. Lokacin da matsalar na sabuwa, tare da ainihin malamin wanda wannan makarar take karkashi ne, mun zo gaban sarki da uzurranmu da ba da dama da shawarwari waɗanda ya kamata a yi game da matsalar wata. Saboda me? Saboda kada ainihin kanun al'umma su rabu. Amma kuma sai ya zan ba ci nasara ba. Sai ya zan a ga wata ko kuma a ƙi bari a ga abin nan lokacin da ya kamata a zo a waɗan ga wata, sai ya zan cewa ba a bari a ga ainihin wannan abin nan, ba a ba da wannan lokaci. Yin saboda Allah, don girman Allah, me bambancin mu da Nijar game da ainihin abin nan, abin ganda aka ce ainihin abin nan falaki? Me bambancin mu? Me bambancin mu da Nijar? Saboda Allah yanga adalci, Nijar ta ga wata aka ce ba a yarda da ganin watan Nijar. Sannan konan watan da ya wuce, wallahi an gane nan cikin Najeriya ba wuri ba gari guda ba wallahi, amma har ya zuwa a wani. To shin wai haka nan za mu zannawa? Shi wasu wata sanda sun kace la da da lima khaluqin fi ma'siyatil khaliqi, ya za mu yi da su? Don Allah malamai ku muna bayani, shin wai ran ga da san an soke su ne? Nace babu da'a ga wani mahaluki a cikin saba mahalicci, sai dai a kawo hadisan da aka cewa ɗaya a yamma man abin da shugabanni da'a. Shin shugaban nan ko ya zaba ma Allah da manzo Allah kan zabi ne da idanu? Saboda haka malamai ku ji tsoron Allah. Wallahi matsalar ga wallahi sai Allah ya tambaye ku kanta. Tunda kuna ganin wanda aka son rai fadar sarkin musulmi, amma ba ku yi magana ba, ba ku yi magana ba, kun ƙyale. Wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ku, sai Allah ya tambaye ku wallahi. Ku ba ku zuwa ku yi mai nasiha, ku yi mai da kun kawa wanda kakanni ne suke sama da uwaye ne. Eh, ya za a yi haka? Ko shi ana rubuta mana ganin wata. To ai duk wanda kaga so wallahi in baka bi annabi sai ka wahala, wallahi sai ka wahala. Akwai waɗanda sai ranar sai na da sun kai sallah, to su ne za ka ce musu nan da kai kana son azan abu guda. Ga da Allah bai ce kai haka nan ba da za a yi ka ainihin as-sa'yu fi irda'in nas gayatul la tudrak. Ka yi aiki don ka yarda da mutane, wallahi wani wake da wanda ba ka kaiwa gare har abada. Wallahi tun da annabi ya bar duniya wasu bai yarda da shi ba, to ba wani wanda ke tahowa ya ce sai yawa mutane daidai. Abinda dai za a yi, wallahi ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam ka tsira. Duk wanda ya bi annabi, billahi la ilaha illa huwa, ba yanda za a yi shiga aljanna. Duk annabi ce yayi kullu ummati yadkhuluna aljanna. Annabi ce duk al'ummata gaba ɗaya, kowa da kowa al'ummata kowa sai ya shiga aljanna. Sai annabi ce illa man aba, sai dai wanda ya ki shiga. Sai zaban manzon Allah suka tambaye shi, wa man ya aba ya rasulullah, wa zai kin shiga a ce ga aljanna ki shiga? Sai annabi ce man adani da aljanna, wanda ya nuna da ya shiga aljanna.
Wa ma ɗin nan tana nuna gamewar umumin duk abin da manzo Allah zai da shi, ku riƙe shi, da wanda ya muku daɗi da wanda bai muku daɗi ba. To manzo Allah kuma shi ya zo mana da cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi azumi don ganin wata ko fadanci. Sai dai mu da mu zama abokan waɗansu. Wallahi yanzu akwai wani saboda ɗai sallar gada mun kai har yanzu bai mai magana, kuma babu ni babu da kawai dai mun yi sallah ba tare da su ba. Wallahi ba za har yanzu kuma ƙaramin yaro ma wanda bai mata ya karya karya. Eh, to wallahi malamai ku ji tsoron Allah, wallahi Allah sai ya tambaye ku, wallahi sai ya tambaye ku. Kuna ganin ana banna ba ku yi magana ba, dole banna ce. To me wannan zo da kuka yi da ba ku yi mai nasiha? Allah shi da mu. To bari mu maza yi da ainihin baitutuka. Yace wa raya ka kiyaye ta ita rayuwarka, wa haya ita fil amali a cikin ayyukanka sa'ima mai kiwo ce. Wa in yastahalat ko almar'a fala tusni, idan ta ƙawata maka ta dara ma wurin kiwo, idan rayuwarka ta dara ma wani abu, fala tusni, kada kai kiwo wannan wuri. Wa kam hassana lazzatan lil mar'i qatilatan, da yawa ta gyara wani abu na jin daɗi, amma wannan abin mai kashi na min haisu lan yadar, inda mutum bai sani ba. Domin ni malati anna summa, lalle ana iya samun guba fiddasani a cikin romuwa. Baka sani ba, wato in rayuwarka ta ƙawata ma wani abu, to wallahi wannan abin ka ya tara kina akwai guba cikin ne. Wa shadda sa'isa, ka ji tsoron dasisoshi min jo'in na yunwa, wa min shiba'in da kuma na ƙoshi. Wai ma'ana abin da yake nuhi nan, ka ji tsoron karanta aiki, ka yi ƙoƙari cikin yin aiki mai yawa. Ya jiwo na ya zan ka ƙi yin aiki, ka ƙi zabura, ba ka zabura ga ayyukan alkhairi. Wa min shaba'in, kuma ka ji tsoro daga ƙoshi. Me gani da ƙoshi? Ka wuce wa da annabi ya ce, ka ƙara, ka yi toliya. Ga sunna ba ka gaza yinta, amma bid'a kana jin sauƙin yinta, to ka kawo ce kenan. Fa ruba mamasatin, da yawa yunwa sharri ta yi sharri min at-tukhami daga ƙoshi. Wa tabrikid dam, ka zubar da hawaye min aina daga idaniya kadin tala wadda ta cika min al-maharim daga kallon haram. To duk wanda idanu ne ba su kange shi ba daga kalle kalle na haram, to wannan idanu wallahi zubar da hawaye, don akwai musiba gari da tashin alkiyama. Kun ga wannan waya da kuke gani, to wallahi ku kiyaye ta. Wallahi kada in baka yi annaba baka kira daga hanyar alkhairi, to wallahi za ka samu matsala. Walzam himatan nadami, ka lazimci kariyar da na sani, kada ka bari sai ranar da na sani ba ta da amfani kai wannan da na sani. Wa khalifin nasa, ka saba ma rayuwarka, wa shaytan da shaytan, wa azima ka saba musu, da shaytan da rayuwarka ka saba musu, abin da suke so kada ka bi shi. Wa inu ma mata da nisa, idan sun ka tsintsinta maka nasiha fattai, to ka yi tuhumar su da ta kai. Kun san shaidan zuwa ya ce ma annabi Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, ko kana son in nuna maka ga itaciya ta dawwama wadda an ci ta dawwama aka yi cikin aljanna ba a hita, ko Allah zai hishe ka zai hishe ka. Kuma ya rantse mai da Allah cewa wallahi nasiha ta ya kai mai. To in shi ɗaya ma nasiha, wallahi kula da wannan ba nasiha ƙwarai ba ce. Da Annabi Adamu ya yi kusa da ita ne ya tita, Allah ya ce mai ashe ban hana ka ba, alam na hukuma an tukuma shajara, eh ban hana ka ga wannan itaciya ba, wa qul lakuma, kuma na wada muku anna shaytana shaytan lakuma gare ku aduwwun mubin, makiyi ne bayyanan na kiyayya kuma gare su tsakanin ku da shi. To don haka wallahi in kaggara yau kana ya zaka ga ko shi ɗaya yana yi ma nasiha, to ka tomi shi wannan nasiha ba nasiha ƙwarai ba. Wala tud'i, kada kai da'a minhuma gare su, rayuwarka da shaytan. Khasaman mai husuma shine shaytan, wala hakaman ko kuma mai hukunci ita ce rayuwarka. Fa anta ta'rifu, ai ka sani kaidal khasami, kaidin nan na mai husuma shine shaytan, wal hakami da mai hukunci ita ce rayuwarka.
Wastaghfirullah, ka nemi Allah, astaghfirullah. Malaci astaghfirullah, ina neman Allah gafara, min qawlin, daga magana, bila amalin, babu aiki. Allah ka gafarta mini, ina cika mutane da wa'azi amma ni ba ni aiki da abin da nake faɗa mutane na wa'azi. To saboda haka wannan gaba ya kamata a Ahlus sunna mu yi ƙoƙari mu karanci sunnan nan, mu santa kuma mu yi aiki da ita. Mu karanci sunna kuma mu yi aiki da ita. Don bai yiwa kana cewa sunna sunna, amma kuma sai ya zan zaɓe kake yi, wadda ta yi ma daɗi tana kai, wadda ba ta yi ma daɗi ba sai ya zan ka batta. A kai duka riƙawa ake, wadda kuma fi silmi kafa, ku shiga musulunci gabaki ɗaya. To irin haka nan ya zan baka aiki da abin da ka aikata akwai matsala, don kamar ainihin neman ɗana ga wanda a ainihin bakarare. Amartuka alkhaira, ya ce na aure da alkhairi, walakin ma tamartu bihi, amma ne ban umurni da wannan umurnin da na baka ba. Wa mastaqamtu, kuma ban tsaya ba, ba ma kauli laka staqini, to ni a an wannan zance na an ce kai ka daidaita. Saboda haka mu tayi tsaye mu karanta sunna kuma mu yi aiki da ita. Kada ka yi horo da alkhairi kai kuma kamanci kanka. Wannan akwai zargi da ki a wajen Allah ka faɗi abin da baka aiki da shi. To da haka sunnan na a gane ka gidan, a gane ta gare ka gidanka, kasuwarka, shagonka, gidanka, ga 'ya'yanka, ga matanka, ga duk wani wanda akwai gare ka, idan kana aikata wannan sunna. Ba wai ainihin waɗa da baki ba ne, aiki ne. An gane ko? To Allah shi ba mu ka aikata. Sai ya ce a wala tazawwaddu qabla al-mauti nafilatan, ya ce gashi ban yi wani guzuri ba gabanin in mutu, ban yi wani guzuri wanda nika isko Allah da shi ba gabanin mutuwa na nafila, ban yi sallolin nafila da yawa ba, wala usalli, kuma ban yi sallah ba siwa farda in ba farilla ba, wala na asumi, ko kuma ban yi azumi ba in ba na ainihin farilla ba. Na gaza yin azumin farilla, sallah ta farilla kawai nake yi, azumi na farilla ba ainihin tadawu'i. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ainihin ibada har sai ƙawahu ne sun yi kumburi, kamar wanda shi ma gashi ya kawo, ya ce zalamta sunnata man ahya zalam ila an ishtakat qadamahu durra min warami. Busiri na yake wannan magana, ya ce kai, na zalunta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na zalunta sunnan wannan da ya raya duhwai na duhun dare, a cikin haka yana bauta ma Allah, yana raya dare, ila an ishtakat qadama, abin da kan rage a cikin farilla. Allah shi ba mu ikon kiyayewa. Na ga dai tun ɗazu ne ake so a dakatar da ni, amma kuma dai ina ta gangarawa. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah shi.